Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Musa Magaji. Yau ina so in yi kira ne ga 'yan matanmu. Wato da farko ina so ki san cewa da Allah ya yi ki 'ya mace, ya yi ki wata halitta ce mai matsayi, mai mahimmanci, mai inganci. A ko wajen ƙiran ki idan kika duba daban kike da na ɗa namiji. Abin da nake so ki fahimta shine ita 'ya mace abin so ce, abin ƙauna, abar kulawa. Da farko kafin kowa ya kula da ke sai kin yi ƙoƙari kin kula da kanki. Me nake nufi da ki kula da kanki? Ki kasance kamila mai kamun kai, ba wai ki riƙa yawan sake jikinki ma kowa ba. Na biyu, ki kasance kalamanki su zama masu ma'ana, masu muhimmanci. Na uku, ki kasance mai ɗabi'a mai kyau. Me nake nufi da ɗabi'a mai kyau? Wajen sutura ki, ki yi ƙoƙari ki riƙa shiga ta kamala, ta muhimmanci, wanda ke kanki zaki san cewa you are comfortable, kin ji daɗin shigan da kika yi. Ki kasance mai karatu, ya zama islamiyya, boko, ya zama yau idan ana magana basics dai na addini, basics dai na zaman rayuwa kin san su. Ba wai ki zauna kina kame kame ba, ko kuma ke ba abin da ke gaban ki shine maybe irin film stars na movie stars, both foreign da kuma namu local. Ban ce kar ki so su ba, lokacin mu mun so su, amma ba wai mun so su a matsayin sun zama kawai su ne abin koyin mu ba, a'a, kawai dai na wannan lokacin ne, yarinta da sauransu. Amma da hankali ya zo mana, of course ba mu san ma inda suke yanzu ba, ba mu san ma wani hali suke ciki ba. Abin da nake so ki gane shine babu namijin da yake so ya auri macen da bata da kamun kai. Babu namijin da yake so ya zauna da macen da ba kamula ba. So ki ƙoƙari ki kasance mai kamun kai, ɗabi'unki su zama masu kyau, masu abin sha'awa, wanda kina zaune daga cikin gidan iyayenki sai dai kawai ki ga wata ce daban a waje za ta ringa ƙoƙarin ta nemo miki wanda zai zo ya aure ki. Ki ji tana gaya ma ɗan uwanta cewa ka je fa gidan wani fa, akwai wance kaza fa, ba a ma yawan ganin ta. Sannan ki kasance ke ba mai yawan yawo ba ce. In ma za ki fita, akwai specific times ɗin da ya kamata ki riƙa fita. Misali, maza suna saukowa daga sallah, ki kasance a lokacin kina cikin gida. Amma babu daɗi a ce ga maza sun fito daga masallaci rututu, ke kuma ga kina ki shiga cikin su, babu daɗi. Sallan Juma'a, sallan azahar, la'asar, magariba, most especially magariba. Duk inda za ki je ki kasance magariba ce miki kina cikin gidanku, ko kuma ki haƙura sai an idar da magariban nan ki dawo gida. Tsakani da Allah yana daga cikin a rayuwa mai inganci ma ita 'ya mace. Abin da nake so ki sani, wannan zamani da muke ciki akwai too much competition. Too much competition, wanda ga 'yan matan yanzu mafi yawanci ma are desperate to get married. Of course ba wacce ba ta son ta ga tana ɗakinta. To amma ki yi ƙoƙari ki kasance kina da mutunci, wanda yau idan aka tashi ma maganar auren ki za ce a ai ƙwarai kuwa wannan ai mun san halinta, mun san halin iyayenta. Saboda haka da Allah ina kira ga 'yan uwa mata, especially 'yan mata, abin nufi ku yi ƙoƙari ku kama kanku, ku riƙe mutuncinku, ku san darajar iyayenku, ku san darajar addininku, ku san darajar al'ummanku. Saboda ki ka sani cewa duk inda kike, kamar yadda nake faɗi kullum, sai dai a ce matar wane ne, ko 'yar gidan wane ne, ko kuma uwar su wane ne. Don Allah ina kira ga 'yan uwana, especially 'yan mata, abin da nake nufi, don Allah ai ƙoƙari a riƙe mutunci, a kama kai, insha Allahu kowace za ta samu ɗakinta. Ya Allah ina roƙonka, duk 'yan matan da suke neman aure, Ubangiji Allah ka yi musu zaɓi, ka yi musu zaɓi mafi alkhairi a gare su. Yawwa, abin da na manta ban faɗi ba, idan kina neman aure ki roƙi Allah shi ya yi miki zaɓi. Ba wai ki tsaya kina a'a Muhammad nake so, a'a Fahad nake so, a'a Sani nake so, a'a Abubakar nake so, ba wannan ba ne. Ki roƙi Allah ya yi miki zaɓi. Idan Sani ne mafi alkhairi a gare ki, Allah ya baki shi. Idan Abubakar ne mafi alkhairi a gare ki, Allah ya haɗa kanku. Abin da nake so ki sani shine cewa ki roƙi Allah ya baki miji mai mutunci, miji mai zuciyar nema, miji mai imani, dan yana daga cikin rauni na aure ki kasance kin auri mijin da bai da zuciyar nema, don masifa ne ga 'ya mace a ce ita ce take fita nema, miji yana kwance a gida. Allah ina roƙonka da 'yan matanmu da suke nan, Allah ka ba su ɗakunan su na auren su. Jama'a, assalamu alaikum.